Ai yana nan birni ya ga ana ta buɗe gidan kalle-kalle kallo, sai kuma ya je gida can ƙauye sai ya ga nan ma ana buɗewa. Ya ce to wannan kalle-kallen zai zame mana abin arziki kuwa?
To Allah ya sauke dai. Allah ji Alhaji Mudi Sifikin. Wata waƙa sai yake cewa sallah cikin jama'a tana neman wuya, amma Suleiman ga ta can ta maƙara. To yanzu abin da ya dawo kenan. Ana ta buɗewa ana ganin ba komai. Su makarantu da ake yin tarbiyya da sauransu an kwafe su. Ƙoƙari ake a ruguje su, amma waɗannan kuma su ne rushe al'ummar su ake bari. To a tsari ba wata ƙasa da take da gwamnati mai ma'ana da za ta bari makomar 'ya'yanta ta lalace. Domin kallo a je a taru a maƙara a gurin. Lokacin karatu babu shi, lokacin kaza babu shi, lokacin kaza babu shi. Sai an tattara wannan. In an gama kuma aka gama kallon, in kuma aka fito musunsa, shi za a ci gaba da yi. Saboda haka makarantu za su wayi gari saƙwalƙwalcewa ta zo, babu mai da hankali, babu bita a karatu, babu komai dai jaraba sai sata. Idan ta kai ana sata jarabawa, to makomar ƙasar ta wargaje. Domin wanda ya yi ha'inci a jarabawa ya yi sata, to a komai ma sai ya yi. Saboda haka makomar ƙasar 'yan sandanta ba ku da aminci a kansu, tunda suna ɗalibai sata jaraba suka yi. Alƙalanku ba ku da aminci a kansu, lauyoyinku ba su da ku da aminci a kansu, likitocinku ba su da ku da aminci a kansu, alƙalanku ba ku da aminci a kansu, malamanku ba, duk wani mai muƙami ba aminci a kansa tunda ya faro da ha'inci. Shi yasa ba a yadda irin haka ta faru. Ba a hana mutum ya shaƙata ba, amma a bashi sasakai, babu ƙa'ida, babu gurin yi, babu cikin mutane, babu masallaci a kusa, ba makaranta a kusa, ba asibiti a kusa. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Saboda haka wannan ya danganta ga wanda Allah ya danƙa ragamar al'umma a hannunsu, su Allah zai tambaya gobe ƙiyama makomar yara da ƙwaƙwalansu tana hannun masa'ulun. Sannan iyaye ma kuma suna da wannan nauyin. Sannan kuma illa jari hujja kenan. Jari hujjanci duk wanda zai samu kuɗi ko al'umma nawa zai ruguje, to ba ruwan kowa da shi, sai dai kowa ya mutu ya lalata tarbiyyar kowa, shi dai zai tara kuɗi shi kenan. To matsalarsa kenan. In kuma zai yin, in za a karɓi kuɗi a hannunsa na haraji kuma za a bashi. Shi ne kuɗin duti. To wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki, amma wanda abin ya shafa sai su san na yi. Iyaye kuma kowa ya ɗauki matsayinsa na kula da 'ya'yansa. Wannan shine abin da zan iya cewa a kai, amma abin ba zai zama alheri gaba ba in dai aka tafi akan wannan ba a yi gyara ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.